A bari a kawo ruwa ne. Eh, a kawo ruwan ba wancan, ba ni wancan ruwan. To, ba ni wannan. Eh. To mu je. To, alwajhul khamis, fuska ta biyar, sharhul alfaz wal ibara, sharhin lafazozi da kuma kalmomi. Wa minhu, daga ciki, sharhu sallallahu alaihi wa sallama al-khayt al-abyad wal aswad bi annahu bayadun nahari wa sawadul layli. Kaga annabi ya bayani cewa ana nufin al-khayt al-abyad wal aswad bi annahu bayadun nahari, hasken wuni da kuma duhun dare. Tunda akwai sahabin da ya fahimci ayar ba daidai ba, ya je ta ɗiba girki yana jiran sai ya ga an fahimta ai. Sai da ya zo manzo Allah ya bayani, ya ce a'a, ba haka ake nufi ba. Wa bayanuhu sallallahu alaihi wasallama li qawlihi ta'ala wa taj'aluna rizqakum, kuna sanya arzikinku, annakum tukadzibun, ku ɗin nan kuna ƙaryatawa. Sai ya ce wa taj'aluna shurakakum, kuna sanya abokan tarayya ta shirkakum, shirkakum, shukurakum na wa taj'aluna shukurakum, kuna sanya godiyar da ya kamata ku yi ma Allah, maimakon ku gode in yi ruwan ta kuluna sai ku dinga cewa mutarna bi nau'i kaza wa kaza, amma na ruwa da nau'i na kaza na kaza. Rawahu Tirmizi. Sannan alwajhu sadis, fuska ta shida, ta'mimul khas, gamewar hukunci wanda yake na khas. Wa huwa al-qiyasu ala al-ahkam al-qur'ani, shine qiyasi akan hukuncin qur'ani. Kama fi hukumin akhz al-jizya min al-kuffari, kama yadda yake shine hukunci wajen karɓar jizya akan kafire. Zukira Ahlul kitabi fil qur'an, an ambaci Ahlul kitabi a al-qur'ani. Wa ammamahu an-nabi sallallahu alaihi wa sallama, annabi ya game hukuncin liyashtamil al-mushrikin, dan ya game mushrikai. Kama fi hadisi ibn Abbas alladhi rawahu Muslim wa ghayruhu annahu kana yaqulu li amirihi, annabi yana cewa komanda idan yana shi, fa idza laqita aduwaka min al-mushrikina, idan ka haɗu daga cikin, in ka haɗu da makiyanka daga cikin mushrikai, fad'uhum, ka kira su, ila thalathi khisalin, zuwa ga ɗabi'u guda uku. Wa minha, daga ciki, fa inhum abau, idan suka ƙi, fasalhumul jizya, ka tambaye su jizya. Fa inhum ajabu ka, in suka karɓa maka, faqabbil minhum, ka karɓi jiz, wa kuffa anhum, ka kame ka ƙyale su. An fahimta yi? To daga nan za ku fahimci mun sha bayani cewa jihadi muna da guda biyu. Muna da jihadin difa'i, sannan muna da jihadin talabi. Jihadin me? Yanzu idan makiya suka afko wa garin nan babu shiri, to yanzu duk wanda ke garin nan, da ƙaramin yaro da matashi da babba, kayin ta kama hadda mata, wannan za su yi ɗaukar makami don a kare kai daga farmakin da aka kawo. To wannan shine jihadin difa'i, jihadi ne na karewa kai. Sannan sai kuma jihadin talabi. To shi kuma wannan ba a yin sa sai da waɗannan ƙa'idojin da hadisi ya ambaci wasu a ciki. Na farko, dole sai da imam, shugaba. Sannan ya zamanto imamin ya zamanto mumakkanin za shaukatin. Mai ma'anan mumakkanin? Yana da gwamnati a hannun shi, akwai sojoji da 'yan sanda da soja da kowa da kurkuku. An samu imam ko ba imam ba da ma'anan wani malami ko wasu sana'a sai ce shine imam, ba shi ake magana ba. Ko limamin wani masallaci ko limamin wata ƙungiya, ba shi ake magana ba. Idan an samu imamin mumakkanin za shaukatin, sannan abu na biyu sai an sami tamyizus sufuf, warewar gari, ga garin musulmi ga garin kafirai, ga ƙasar musulmi ga ƙasar wa. Sannan abu na uku sai an samu raya marfu'a, tuta ta musulunci tana ɗagawa. Sannan abu na huɗu sai an samu wannan shine tabligin da'awa. Baka zuwa ka je ka afkawa mutane sai ka kira su zuwa ga Allah.
Idan aka zo aka yi musu bayanin musulunci filla filla, daki daki, kuma suka saurari bayanin, aka gama, suka gama saurara, da suka gama saurara sai suka ce to sun ji gaskiya, amma su ba za su yi musuluncin nan ba. Sai a ce musu to dama Allah ya ce la ikraha fid din, to tunda ba za ku yi musulunci ba za ku biya jizya. Idan suka ce za su biya jizya ne, sun zama ahluz zimma, haramun ne a yaƙe su. Za su zauna ƙarƙashin kulawar Allah da tawa da ta manzon Allah a ƙarƙashin wannan. In sun ce ba za su yi musulunci ba, ba za su biya jizya ba, to a lokacin ne sai a yaƙe su, ba dan ba za su yi musulunci ba, sai dan ba za su biya jizya ba. Ita kuma duk gwamnatocin duniya yanzu babu ma inda wannan abin ya fi tsanani irin ƙasashen Turai, akan haraji suna yaƙar mutane. Sannan akwai bambanci tsakanin kisa da yaƙa. Wani za ka ga ya zo fassara a irin waɗannan ayoyin, ala tuqatiluna qauman nakasu aymanahum, sai ce ba za ku kashe su ba. Haka kuskure ne. Akwai bambanci tsakanin alqatlu da alqitalu, suna da bambanci. Alqitalu kawai shine a yaƙe ka ta kowace hanya. In shago kake da shi nan kake samun kuɗin, aka rufe shagon an yaƙe ka, kaga ba kashe ka aka yi ba, ko kuwa? Amma alqatlu shine kawai kisa. Haka na ji wani yana fassara waɗannan ayoyin, qatiluhum, ku kashe su, wa qatilu fi sabilillah, ku kashe. Wallahi kuskure ne, rashin fahimtar karatu ke kawo irin wannan fassara. Allah ya sa mun gane. To wannan shine, an gane? To kuma kowaccen aya za ku ga Allah ya ce qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yadinuna dinal haqqi ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يؤتوا الجزية عن يد وهم صاغرون. Farko Allah ce qatiluhum, ku yaƙe su, bai ce wa qatluhum ba, ku kashe su ba, haka ya ce ba. To wannan kenan. To sai ya ce masa kun ga wannan a wannan hadisi, alhadith undur alhadith almuntaqa ma'an nail, kitabul jihad, babu da'awa, wa qiyas masjidihi, da qiyasin masallacin manzon Allah ala masjid Quba, akan masallacin Quba, alladhi qala Allah fi, wanda Allah ya ce la masjidun usisa ala taqwa, masallacin da aka kafa foundation ɗinsa akan tsoron Allah, min awwal yawmin a haqqu an taquma fihi, tun daga ranar da aka fara ginin shi, to shi ya kamata ka tsaya a ciki. Tunda ai asalin matsalar, annabi da ya tafi Tabuka, munafikai suka ƙi zuwa. Da yana dawowa sai suka kafa masallaci, sai kuma suka shirya maki da cewa bari su gayyaci manzon Allah ya zo ya buɗe masallacin. Yana hanya zai je, Allah ya saukar da cewa wallazina takazu masjidan diraran wa kufran wa tafriqan bainal mu'min wa irsadan liman haraba Allah wa rasulahu min qablu wa la yahlifunna in aradana. Allah ya ce wallahu ya'lamu innahum, Allah ya ƙarya suke, maƙaryata ne, la taqum fihi abadan, har abada. To masallacin da suka ya ce ka kakkare da wannan ne. Wallahi matasa sai sun ba a hankali masu tasowa. Kakka ɗauka duk mutumin da ya raɓe ka ne ya zo maka da sunan yana son addini, ya zo ya ce zai gina maka masallaci, zai gina maka makaranta, zai taimaka ma da'awarku da kuɗi ne, yake nufin ku da alheri. Yanzu Malam Usman ya sani, gashi nan kwanaki haka kawai wani mutum, ba ma ɗan Najeriya ba ne ba, ko Hausa bai ji, daga Turanci sai Larabci yake ji, mutumin Sudan, amma ya ce wa ya taɓa zuwa Najeriya. Ba fa jin abin da muke karantawa yake ba, amma ka kawai ya nemo mu ya ce abin da muke na addini yana burge mu, yana zaune a Kanada ne ko Kanada, ko da yana so zai taimaka wa da'awar mu, zai ba mu kuɗi. Ka kusan wani yanzu da ya ji maganan dala, eh Allah malam, kana jin an ce za a baka kuɗi, za a baka, ina ruwanka? Shikenan sai ka zo ka zama wa mutane masifa da bala'i. Mu dai kawai muna da wani ɗan uwa sai ka amintacce, muka ce bincika mana, muna ganin ka ba mu gamsu da abin ba, muka watsar da shi. Saboda haka dole matasa sai sun ba a hankali. Allah wa hadal qiyasu awlawiyun, to wannan qiyasin shine qiyasul aula, li'anna masjidahu sallallahu alaihi wa sallama aula bima wusifa bihi masjid Quba, domin ya fi cancanta idan an ce wa masjid Quba.
La masjidin ussisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu min. To ai kaga masallacin manzon Allah ya fi zama masjidut taqwa ai. Shine qiyasul aula, abin da ake so a nuna maka, saboda wancan masallacin na Quba bai kai masallacin manzon Allah. A kira wancan a ce masa la masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fi, to masallacin Annabi shine min babi aula. Sana abu na uku, anna Allah ta'ala harrama tijara, Allah ya haramta kasuwanci bin riba, da riba, kama fi ayatin riba, kama yadda ke cikin ayar riba, fi ayatin fi akhir al-baqara. Fa amma annabi sallallahu alaihi wasallama hadha al-hukma, annabi sai ya game wannan hukuncin liyashmala at-tijaratu fil khamr, dan ya kunci kasuwanci akan harkar mai giya, ba da nuzuli ayatin riba, bayan saukan ayoyin riba, kama fi hadisi Aisha inda al-Bukhari, kamar yadda yake cikin hadisin na Aisha a wajen Bukhari. Wa kadhalika ammati sunna ko ammamati sunna, haka sunna ta game hada al-hukma, wannan hukuncin, liyashmala sarfa, dan ya ƙunshi me abin da ya shafi wato canja kula da jujjuya al'amura da canja al'amura. Alwajhu sabi'u, fuska na bakwai, at-tanbihu, fadakar da kai, ala ahammi ma yandariju tahta al-lafz al-am, akan abin da yake shiga ƙarƙashin lafazi wanda yake gamamme. Allah ya ce wa a'iddu lahum, ku yi tattali gare su, mastata'tum min quwwa, abin da za ku iya yi na ƙarfi. Bi annahu, man Allah sai ya ce shine ar-ramyu, kama fi hadisi Tirmizi, ko sai aka ce shine me ar-ramyu, har manzon Allah ya ce ala innal quwwata ar-ramyu. To kun ga wannan cewa at-tanbihu ala ahammi ma yandari ta lafz al-am, sai aka kawo wannan ka'idar a faɗakar da kai cewa ga wani lafazi am da aka kawo, amma kuma kowane irin abu yana iya shiga a ciki, ko kuwa? Sannan wa ayatu Ahlul Baiti, a nuna maka cewa eh, wannan abin da aka faɗa wani wanda ba shi ba yana iya shiga, amma wannan ya fi muhimmanci. An yi an fahimta kuwa? Eh, shine yanzu wani abu wanda yake na yaƙi ya shiga ciki, amma a ciki abin da ya fi muhimmanci shine arramiyu, ku iya me harbi, shi yasa aka ambaci harbin, amma ba wai wanda abin da ba harbi ba a wajen yaƙi bai shiga ba. An fahimta yanzu? Yawwa. Sannan wa ayata Ahlul Baiti, da ayar da ta ambaci Ahlul Baiti bi annahum Fatima wa ibnaiha, cewa su ne na Fatima da 'ya'yanta, kamar yadda ya zo cikin hadisin Tirmidhi. Ai kun ga in kuka kalli siyaƙin zancen tun daga farko, ko ya ayyuhan nabi qul li azwajika in kuntunna turidna al-hayata ad-dunya wa zinataha fata'alaina umatti'ukunna. Siyaƙin ayar in aka kalla ana magana da mata ne ko? To har aka zo cewa wa qimna salata wa atina zakata, kaga maganan mata ake ko? Wa atina Allah mi inna ma yuridu Allah li yuzhiba ankum rijsa. To sai annabi ya zo yayi bayani a hadisi da nassi, aka nuna Fatima da Hassan da Husaini da Aliyu sun shiga ciki. An gane? An kira sunansu ne aka yi amfani da hadisi don a nuna maka muhimmancinsu, ba wai waɗanda ba su ba su shiga ciki ba. Shine ka'ida. Amma in shi'a da yake 'yan son zuciya ne, sai suka yi riko da hadisi, sai suka ce mata ba sa ciki. Wanda kuma in ka kalli siyaƙin Ƙur'ani, guri uku da Allah ya istikdamin Ahlul Baiti, babu inda ya cire mace ya ce ba ta ciki. Annabi Ibrahim da Allah ya ce wa mar'atuhu qa'imatun fa dhahikat fa basharnaha wa min wara Isaqa Yaqub qalat ya waylata a'alidu wa ana ajuzun wa hadha ba'ali shaykha inna hadha qalu ata'ajabina min amri llahi rahmatullahi wa barakatuhu alaykum ahlal bait. Kaga tana ciki, saboda lokacin in ka ce ‘ya'ya ne, ai ba ma kowane ɗa a duniya a lokacin. Sannan aka ce musu Ahlul Baiti. Sannan mamar Annabi Musa da Allah ya ce hal adullukum ala ahli baitin yakfulunahu lakum wa hum lahu, Allah sai ya ce faradadnahu ila ummihi. Kaga ita cewa to haka nan gurin da aka koro siyaki aka ce inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa, Ahlal baiti wa yutahhirakum. An shigo da hadisi ne aka kira sunansu dan a nuna maka muhimmancinsu, ba wai waɗanda ba su ba ahlul baiti ba ne a lokacin. Tunda annabi yana da ahlul baiti ɓangare guda uku: akwai na as-sukuna, akwai na yan uwantaka, sannan akwai na nasaba. Sayyidina Ali dan annabi ne ko kanin shi ne? To duk wanda yake dan uwan annabi kaman sayyidina Hamza, kaman Abbas, ahlul baiti ne ta ɓangaren abin da ya shafi yan uwantaka. Ta ɓangaren nasaba, sannan akwai ahlul baiti ta ɓangaren wulada, haihuwa. Na Fatima da Alhassan da Al-Husaini ahlul baiti ne ta wani ɓangare? Haihuwa. Sannan sai ahlul baiti ta ɓangaren abin da ya shafi sukuna, zaman gida, wanda ya auru. Shi yasa ƙarshen ayar sai Allah ya sake ce musu wa dhukurna ma yutla fi buyutikunna min ayatin lahi wal hikma. Saboda haka yannan yana daga cikin wannan ka'idar da take da muhimmanci cewa at-tanbihu ala ahammi ma yandariju, faɗakarwa akan mafi muhimmancin abin da yake shiga ta hatan lafzil am, ƙarƙashin lafazin da yake gamamme ne. Dan in an kira sunan wannan dan a nuna maka yana da muhimmanci, ba wai wanda ba shi ba bai shiga ciki ba. In ko ba haka ba, tunda annabi ya ce ramiyu a harkar yaƙi, to za mu taƙaina cewa duk abin da ba harbi ba a yaƙi to bai da ƙima. Kuma ka san ba wani jami'in tsaro da zai yadda da kai. Ai gudu wannan kawai da ake na tafiya da waye da suke yi yana da alaƙa da harbi ne, amma zai yiwu ka je ka yi tirenin ba tare da gudu ba? Bai yiwuwa. Akwai abubuwa da yawa da ake a farkar tirenin wanda ba su da alaƙa da harbi ɗin. Yanzu yana fata an fahimta. Sai na gaba, a ghairil maghdubi alaihim waladdallin bi annahum al-yahud wan nasara, ana nufin yahudu da me? Kama fi hadisi Ahmad wa Ibn Majah wa Tirmidhi. Shin amma ana nufin su kaɗai ne, ko duk wanda yake da sifa irin tasu ko ba su ba ya shiga ciki? Kaga ya shiga. Maganar da Ibn al-Qayyim ya faɗa kenan, ya ce duk maganar da Allah ya a Qur'ani, kan mu yaudari kanmu in yayi da su mu ɗauka cewa wai da su ake, mu bata shafe mu ba. Bayan ga hadisi manzon Allah ya ce la ya'tiyanna ala ummati ma ata ala bani isra'ila hazwan nahali bin nahali, kaman takalmin kafar dama da kafar wa. Har ya ce idan an samu wani cikin waccan al'ummar yana iya zuwa wa mamashi ya zina da ita akan hanya, wallahi sai an samu wani ya wannan cikin al'ummar. Kaga wannan ya nuna maka cewa yanda aka ambaci Yahuda da Nasara, ba wai nassi yana nufin su kaɗai ba ne, an ambace su ne saboda su suka fi muhimmanci a ambata, amma duk wanda ya aiki irin nasu shi ma ya shiga ciki. Wannan kenan. Shi yasa ko ga gashi nan da an tarkato abubuwa na addini na son zuciya an kawo mana, irin yadda suke suna buga ganga, wasu sun ɗauko ganga sun shigo mana da shi. Eh, Allah ya kiyaye. Alwajhu samin, fuska ta takwas, bayan ba'ad qawaid tafsiri, sashin bayanin sashin wasu ka'idoji na tafsiri. Kal ihtijaj bil itlaqi, kaman kafa hujja da al itlaq, hukunci ga mammi, kama fi hadisi Abi Sa'id bin al-Mu'alla, rawahu al-Bukhari wa Abu Dawud wa Tirmidhi, wa dhalika fi qawlihi istajibu lillahi wa lirrasuli, ku karɓa kiran Allah da kiran manzon Allah, iza da'akum, idan suka kira ku, lima yuhikum, ga abin da zai raya ku. Ko to wannan kenan. A wannan yana maganan cewa a al-itlaq shine duk sanda manzon Allah ya kira ka, ko me kake ka yanki, sai shi in ya ce maka to banda guri kaza, banda wa, banda guri kaza, shi kaɗai ne ba za ka karɓa kira ba. Shi yasa ai za ku ga hadisin, ina ganin Ubay bin Ka'ab ne ya kira ɗaya daga cikin sahabbai da ya jinkiri bai zo bai ce masa sallah yake. Hujjar da ya kafa masa kenan, ya ce baka ji Allah ya ce istajibu lillahi? Kenan koda yana sallah, sallar ba za ta hana shi karɓa kiran manzon Allah ba. Da haka annabi ne aka yadda kaɗai in kana sallah ya kira ka, ka yanke sallar ka je ka saurari uzurinsa, ka dawo ka dasa, ba abin da ya samu sallah. Wal ihtijaj bil umumi, da kafa hujja da umum fi hadith al humr, hal fiha sadaqa, a ciki akwai sadaka ko babu?
A liqaulihi ta'ala: faman ya'mal mithqala dharratin khairan wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Wal ihtijaju bil ishara, da kafa hujja da ishara, kama fi hadisi du'a, kama fi hadis addu'a huwa al ibada, addu'a shine ibada. Wa hujja bi ayati Gafir, an kafa hujja da ayar Gafir. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, Allah ya ce ku roƙe ni zan karɓa muku. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, wanda suke girman kai akan ibadata, sai yadkhuluna jahannama dakhin, za su shiga jahannama suna kaskantattu. To addu'ar malamai sun ce biyu ce: akwai du'a'ul mas'ala, akwai du'a'ul ijaba. Du'a'ul ibada, duk abin da Allah ya sa ɗan adam a doron ƙasa ya ce ya yi ko ya bari, to sunansa addu'a. Du'a'ul matsala kuma wanda kai za ka ɗaga hannu in kana da buƙata ka ce Allah ka ban kaza, ka tsare daga kaza. To in ka haɗa su su biyun, su ne wanda Allah ya ce qul ma ya aba bikum rabbi laula du'a'ukum, ba dan addu'ar da kuke ba da ba wanda Allah zai damu da shi ba. Wannan kenan. Sai alwajhu tasi, fuska na tara, tafsilu ma ujiza min alqisasi, wato bayani daki daki cikin abin da aka takaita na kissoshi na alqur'ani, kama fil ati, kamar yadda zai zo. Hadisu Ibn Abbas fi tafsir qissat al-Khidr ma'a Musa alayhi salam, hadisin Abdullahi dan Abbas wajen bayanin tafsilin kissar Annabi Musa wacce ta zo. Wannan in ka karanta a cikin Alqur'ani a Suratul Kahfi, tun daga wa iz qala Musa li fatahu la abrahu hatta abluga majma' al-bahrain, to in ka tafi Bukhari kamar yadda ya faɗa, zaka ga kissa za ta fi fito maka tafsilan sama da kace a Qur'ani zaka karanta ta. An gane? Sannan hadisi Suhaib, haka nan hadisin Suhaib fi tafsili qissatul ukhdud. Ba Allah ya kawo ba a cikin cewa sama'i zatul buruj wal yawmil man'ud wa shahidin wa mashhud qutila ashabul ukhdud. To in kana so ka samu kissar daki daki tafsilinta yadda take, to sai ka koma hadisin Suhaib. To za ka ga kissar yadda ta faru da yadda aka babbaka mutane, kama fi qissatul walad, kamar da yake cikin kissar yaro, wal malik, da mai mulki, was sahir, dawa da mai sihiri, yadda ta ainihin wato gudana. Wannan kenan. Wannan kuma sai ka koma tafsiri ko tafasirai za ka samu cewa malamai suna iya ƙoƙarin su wajen ƙulla alaƙoƙi tsakanin irin waɗannan hadisan. Shi yasa nake cewa ina ba ɗalibai shawara, duk wanda zai zama yana da ihtimami ga tafsiri, tare da akwai wahala, tafsirin al-Imam Ibn Jarir at-Tabari, ka yi haƙuri ya zamanto kana yana daga cikin tafsiran da zaka dinga leƙawa don bincike. Yakan kawo maganganu, kuma wani lokaci in malami sun yi saɓani bai cika wuce ba sai ya yi tarjihi, sai ya ce wa aulal aqwal bis sawabi indi qawlu man qala kaza, sannan sai ya ainihin wato wuce. Amma mun fi son ƙananan tafsirai a nan. Kaga tafsirin mujalladi 30 da wani abu, sai mutum ya ga to wannan tafsiri yaushe ma za a karanta shi ko? To wannan kenan. Sai a al'asalu salisu, asali na uku, tafsirul Qur'ani bi aqwalis sahaba, fassara Qur'ani da maganganun sahabbai. Me yasa ya zama dole a fassara Qur'ani da maganganun sahabbai? Saboda yanzu nan garin Guru, idan an ce ga wani mutum wanda ya zo garin Guru tun babu gari ko ɗaya a garin nan, daji ne, shi ya fara siyan fili ya yi gini. Duk wani mutum da ya zo garin nan ya yi gini ya san sanda ya sai filin da yadda aka yi san filin. Sai aka ce ga kuma wasu matasa, su tasowa kawai suka ga garin a gina haka yadda yake. Sai aka zo ana so za a yi tarihin garin. Tsakaninmu da Allah, da dattijan da ya san yadda garin ya fara da matashin da tasowa ya ga garin a haka, wannan ya kamata a same shi ya ba da tarihin garin? Dattijo. To da ni da kai da duk wani ɗan adam da ke rayuwa a doron ƙasa fa, tashi kawai muka yi muka ga Allah ya saukar da Ƙur'ani, sannan tashi muka yi muka ga Allah ya aiko manzon Allah a matsayin ɗan aiki. Amma akwai wasu mutane da ake ce musu sahabbai, sun zauna tun babu Ƙur'ana, a gabansu Ƙur'anin ya fara sauka. Sun zauna tun manzon Allah sunansa Muhammad, A gaban shi Allah ya tashi, a gaban su Allah ya tashi shi ina damar annabtar. To in duniya da gaskiya, dan Allah, yayin da za a yi bayanin littafin nan ko a yi bayanin annabin nan, waye ya kamata ya bayanin littafin da annabin? Su. Sana abu na uku shine kowa ya yarda cewa malamin da suka zauna suka yi karatu a gaban shi duk duniya babu kamar shi, saboda sun karɓi karatu daga bakin wanda shi bai kuskure. Sana abu na huɗu, duk masu hankali za su yadda da cewa ɗaliban da suka yi takarruji daga makarantar nan ba zai yiwu wata makaranta a duniya ta fitar da ɗalibai irin waɗannan ɗaliban, don ba a samu malamin da ya kai malamansu ba, to ƙarya ne a samu ɗalibai a duniya kamar su. To wannan yasa dole a yi taƙadiman fahimtar sahabbai. Shi yasa asalin idan kun ji ana maganan salaf ba, a sahabbai ba su ne ajin farko ba. Ku fahimci wannan ƙa'idar. Sannan sai tabi'ai, sai wa? Tabi'ut tabi'ina. Idan sahabbai mutum uku suka rage a duniya, tabi'ai kuma suna nan da yawa, sai sahabban guda uku suka haɗu akan wata fahimta, su ukun nan da ya rage, wala a lokacin in duk tabi'ai sun saba musu, ba a la'akari da saba wanda tabi'ai suka musu, wannan su ukun da suka rage ijma'i za a ɗauke shi. Wannan ita ce ƙa'ida. Da haka Allah da ya tashi sai ya haɗa fahimtar tafiyar tasu da ta annabi, sai ya ce wa man yashaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi wa sa'at masira. To ta'rifus sahabi, was sahabi huwa man laqiya an-nabiyya sallallahu alaihi wasallama musliman, wanda ya haɗu da annabi yana musulmi mumini, wa mata alal islam, sannan ya mutu akan wa? Musulunci. Saboda ana lura da mai mutum ya ƙare ne ba da mai ya fara ba. Su kuma yin shi'a da suka tashi sai suka ce a ai kawai duk wanda ya rayu da annabi sunansa sahabi kawai, ko da imani ko ba imani. To shi yasa malamai na yin ta'arifi ne saboda an ya kuna jami'an mani'an, ya zama ya tattara abin da ake so, sannan ya hana wani abu wanda ba shi ba ba zai shiga ba. Adalatu sahaba, adalar sahabbai. Was sahabatu kulluhum udulun, sahabbai dukkan su adalai ne inda ahli sunnati wal jama'a. Sai a wajen me? A wajen ahli sunnati wal jama'a adalai ne, illa man sabatat nifaqu ko man sabata nifaqu. Dama wanda munafincin sai tabbata munafiki sahabi ne? Ba sahabi ba ne. Saboda Allah ya riga ya raba dama farko ma zagin sahabban a Madina munafikan ne suka fara. Wa idza qila lahum aminu kama amana an-nas qalu anu'minu kama amana as-sufaha. Wanda haka munafiki daban, sahabi daban. Shi yasa idan ka kalli madda ta nafaka a Qur'ani da ta maimaita guri kusan 35, duk inda ka ganta babu inda Allah ya ambace ta a cikin suran Makka sai sura guda ɗaya, shine suratul Ankabuti. Amma din da kaga an istimalin kalmar munafunci a Qur'ani, to a Madina aka yi ta, ba a Makka ba. Saboda a Makka babu munafikai, sai a ina? Sai a Madina. Munafiki kuma shine mutumin da zai bayyana musulunci amma ya ɓoye kafirci a ina? A zuciya. Asalan wannan ta'arifin da malam ya kawo ta'arifi ne da yake a cewa abin da malamai kawai suke cewa as-sahabatu kulluhum udulun illa man sabata nifaquhu. To dama ai munafiki ai ba sahabi ba ne ai. Aw nassa ala fiskihi, ko aw nassa ala fiski, ko akan nassanta akan fasikancin shi. Wannan tarifin da malam ya kawo nan gurin yana da mushkila gaskiya. Mushkilar da ke ciki, mai fasikanci? Muna da babba, muna da wa? Ƙarami. Haka ne? To yanzu idan ka zo kana tattaunawa da ɗan shi'a sai ce maka kun ce sahabbai dukansu adalai ne. Farko mai ta'arifin adili? Sai ɗauko ta'arifin adili na malaman hadisi sai ɗorawa sahabi. Su sahabbai maganan aljarhu wa ta'adilu a kansu da Allah ya tashi da kansa bai ba wani ɗan adam dama yi ba. Shikenan kawai.
Ba ka ɗauko ta'arifi na adili na malaman hadisi ka ɗora shi akan sahabi, ba a yi. Saboda in ka ce abin da yasa nake faɗakarwa, kana iya ganin za ku tattauna ɗan shi ya kawo maka ta'arifi na mai tuhuba, ya ce maka ai ya ce wal adilu man yastanibul kaba'ira wa yattaqi fi galibi saga'ira, sai ya ɗauko shubha ɗaiɗaiku, sai ya ce maka in ka ce sahabbai dukkan su adalai ne, ai ga Ma'is sahabi ne na manzan Allah kuma yayi zina. Wannan yanzu fasikancin sa ya tabbata ko bai tabbata ba? Eh, sahabi ne ko ba sahabi ba? Ga Gamidiya, eh, ta yi zina ko ba ta yi ba? Sahabiya ce ko ba sahabiya ba ce? To ya za a yi da wannan maganar tamala da ya ce auninsa ala fisqihi? Ga wanda suka gudu a Udu, sahabbai ne ko ba sahabbai ba ne? Abin da suka yi fa, wanda annabi ya ɗora a kan dutse suka sakku mutum 40, Allah da kansa ya ce wa asaitun min ba'di ma arakum ma tuhibbun. Sun saba ko ba su saba ba? Sun saba. Adalai ne ko ba adalai ba ne? To ya zami da wannan magana ta shi mai littafi? An fahimta yi? To dole sai ka fahimci ka'ida kawai. Idan ana maganan cewa sahabi adili, ma'anarta shine mutumin da yana da alhasanatu galabat ala sayyi'ati. In ko ka ce da ma'anar mutumin da yayi kuskure yayi laifi ba adili ba ne, to na rantsi da Allah duk al'ummar annabi babu adili. Faɗe shi, waye shi? Allah da ya ta ce ya ce wa sari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha, sai ya ce uiddat. Kun ga ya faɗi sifa, ya ce uiddat, sai ya ce alladhina yunfiquna fis sarra'i wad darra'i wal kadhimina al-ghayza wal afina 'anil nas wallahu, sai ya ce walladhina idza fa'alu fahishatan. Ashe ana samun muttaki kuma ya aikata alfasha? Eh, ana samu ko kuwa? Aw zalamu anfusahum, sai ya ce me? Zakarullah. Kaga fastaghfaru me? Li zunubihim. To saboda haka wannan ta'arifin da suke faɗa ba ta'arifi ba ne wanda yake musallam. A'a, adili da yana maganan sahabbai ne wanda yake yana da alhasanatu galabat ala sayyiati. Shi yasa waqi'ar Uhud da ta faru, saboda Allah ya san ko suwaye sahabban, ya tafi wani gurin da ya koro ya ce wala qad afa ankum wallahu zu fadlin alal mu'minin. Ya koma can ya ce innal ladina tawallaw minkum yawmal taqal jama'an inna mastazallahum ash-shaytan. Sai ya ce wala qad afa Allahu anhum. Ni Allah ni aka wa kuma na riga na yi, na riga na yafi. Shi yasa wajen shiga aljanna sai da ya ce fastajaba lahum rabbuhum anni la udi'u amala amilin minkum min zakarin aw unsa ba'dukum falladhina hajaru wa ukhriju min diyarihim wa udu fi sabili wa qatalu wa qutilu, sai ya ce la ukaffiranna ankum sayyi'atikum. Ashe suna da aikin mara kyau, amma kuma wannan ba zai sa Allah ya ce ya haranta musu shiga aljanna bai ce sai na kankare shi, dan kankare shi. So wannan shine na ga akwai buƙatar a dan tsaya a yi bayani ne, shi yasa na tsaya ne bayani. Anwa'u tafsirihim, nau'i nau'i na tafsirin sahabbai. Wa tafsirus sahaba lil qur'ani hujjatun khassa, hujja ce ke bantacciya fil anwa'il atiya, a cikin nau'i masu zuwa. An-naw'ul awwal bayanu asbabin nuzuli, bayani akan sababin saukar aya. Wa yushtaratu, an shar'anta an yasiha zalika anhum, ya inganta daga gurin su. Wa min al-qawa'id al-manhajiyya, daga cikin ƙa'idoji na hanya, allati takhussu hadha an-naw'a, wacce take keɓantar wannan nau'in, ma ya ati, abin da zai zo. Annal ibrata bi umumil lafzi, abin da ake lura da shi gamewar lafazi, la bi khususus sabab, ba wai faruwar wani keɓantaccen sababi ba. Anna fa'idata ma'rifatas sababi, fa'idar sanin sababi, huwa izalatul ishkali, gusar da rikici, wal gumudu, da abin da yake yana da rikitarwa, an zahirin aya, daga zahirin aya. Wa bayanin hikimati tashri'i, da bayanin hikimar shar'antawa, kama fi ayatul ta'adduduz zawjati, kama ayar da ta zo tana maganan adadin mata, wa tawafi, da tawafi, bis safa wal marwa, a safa da marwa. Sanin sababin saukar aya takan taimaki ɗalibi wajen tafsiri. Anna alfazar sahaba, sannan lafazin sahabbai, fi bayanin sababi, A cikin bayanin sababi, minha nassun wa minha zahirun, akwai abin da yake nassi ne, akwai abin da yake zahiri ne. Wa minha muhtamalun, akwai abin da yana iya ɗaukar kaza, yana iya ɗaukar kaza. Wa minha ma yuradu bihi tafsirul al-aya, a ciki akwai abin da ake nufin fassara aya faqat, la bayanu hadithatin muayyana, ba bayanin wata hadisa ayyananna ba. Idza ta'addadat riwayatu asbaban nuzuli, idan ya zamanto an samu asbabun nuzuli ya zama ya lissafi da yawa. Fa in amkana al-jam'u bi ta'dadil hawadis, idan zai a hada gwargwadon yadda aka ce ababen da suka faru sun faru, au takararin nuzuli, ko saukan ya maimaitu, in sahat kullaha, in ta inganta gaba ɗaya, to fa huwa al-aula, shi yafi. Kama fi qissatil li'ani, kamar yadda duk qissa ta tsinuwa, ruwayoyi ne aka same su da yawa akan sababin saukar aya ƙwaya ɗaya, sannan zai yi a iya haɗa ruwayoyin a aiki da su, to wannan yafi. Wa qissatur ru, da kuma qissa ta ru, wa yas'alunaka anir ru. Wa illa, in ba zai wato fattarjihu, sai ai tarjihi, in kanat ba'daha sahiha wal ukhra da'ifa aw nahwi dalika, in ya zama wasu sun inganta, wasu ba su inganta ba, ko makamancin wannan. Kama fi sababi nuzul suratul duha, kamar yadda yake cikin sababin suratul nuzul a suratul duha. Da haka an ka koma can zaka ga maganganu da yawa da aka yi akan sababin nuzul na ayar, amma akwai abin da bai inganta ba ƙwaran gasken gaske. Annau usani, nau'i na biyu, bayanu ahwalil arab, bayani akan halayen larabawa, wa ahwalil jahiliya, da hali na jahiliya, allati nazala fiha alquran, wadda alqur'ani ya sauka a ciki. Kama fi ayati itiyanil bait min bahrihi, kama ayar da take magana akan zuwa madaki ta baya, wa ayati safa wal marwa, da ayat safa da marwa, ayatu wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama, da ayar in kun ji tsoro ba za ku yi adalci wa cikin marayu, wa nahawi zalika, da makamancin wannan. Annau salis, nau'i na uku, bayanin mubuhamatul qur'an, bayani na muhami na alqur'ani. Fa inna hadha la yu'rafu illa minhu, wannan ba a sanin shi sai daga gurin su. Kama fi alladhina baddalu ni'matallahi kufran bi annahum kufaru ahli Makkata, cewa wayannan kafiran me, alam tara ila alladhina baddalu ni'matallahi kufran wa ahallu qaumahum. To wannan kaga ana nufin cewa mutanen Makka ne, da kuma cewa a idhamma ta'ifatan minkum, lokacin da a wasu jama'a daga cikin ku suka yi himman an tafshala, su haifar da rauni, hum banu Harisa wa banu Salima, rawahu al-Bukhari. Ai kagan ka koma cikin suratu Ali Imran, ai abin da zaka gani, idh hamma ta'ifatan minkum an tafshala. To ta'ifatan minkum ɗin nan suwaye? Kaga su sahabbai sun san cewa kabila kaza da kabila kaza ne, ko jama'a kaza da jama'a kaza ne abin ya faru da su. Annau'ur rabi, bayanun naski, bayani akan shafi, aw tadarruj fi tashri'i, ko su yi maka bayani wannan abin an shafe shi ko a'a ba shafewa aka yi ba, amma an bi mataki mataki ne wajen shar'anta abu. Wadalika, wannan yana faruwa idan sarrahu, idan suka yi bayani suka fito da abin fili, bit tarihi, ta hanyar tarihi, aw bil mutaqaddim wal mutaakhir, ko suka ce ga wanda ya fara zuwa, ga wanda ya zo daga baya. Kama fi ayatul khamr wal maisir, kamar yadda zo cikin ayoyin caca da giya, wa ayatul siyam, da ayoyin azumi, wa nahwi zalika, da makamancin wannan. Annau'ul khamis, nau'i na biyar, bayanin ma'anil mufradati, bayani akan ma'anoni na ɗaiɗaikun kalmomi. Wa huwa kathirun jiddan, wannan yana da yawa. Wa khasatan, musamman ma yurwa an Ibn Abbas idza sahha zalika, abin da ake ruwaitowa daga Abdullahi dan Abbas idan wannan ya inganta daga ainihin wato gurin shi, kuma ya inganta din bayanin ɗaiɗaikun kalmomi, tunda Ikrima yana ɗaya daga cikin waɗanda ko a ɗa Abdullahi dan Abbas ya karantar da shi tafsirin Qur'ani har sau biyu daga bango zuwa bango. Tunda mun faɗa a wasu munasabobin muka ce da Annabi ya bar duniya makarantun Qur'ani guda uku ne. Akwai ɗaya a Makka, akwai ɗaya a Madina, akwai ɗaya a Basara. Duk wani da kaga cikin ɗalibai a ɗabaƙa na tabi'ai ya fito ya bayyana a duniyar tafsirin Qur'ani, to a ɗaya daga cikin waɗannan makarantun guda uku ya fito. Wannan shine. To sai as-sadisu, na shida, Bayanu ma yattasilu bil ghaibiyati, bayanin abin da yake yana saduwa da gaibu, allati la madkhala lil isra'iliyat fiha, wanda babu mashiga ga isra'iliyat. Mun ce isra'iliyat shine abin da ake karbowa daga malaman yahudu ko. Wa minha, daga ciki, tafsir ibn Abbas li qawlihi laqad ra'a, annabi ya ga, min ayati rabbih al-kubra bi annahu ra'a rafrafan sadda al-ufuqi. Me ma'anar rafrafu? Eh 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 eh, a wani irin ke kashe can ba Allah madaukakin sarki ya faɗa ba a cikin suratul Rahman, muttaki ina alami me rafrafin din gado fa, eh, ba muttaki ina ba, ko ya ɗauki shimfiɗa ko wani abu makamancin wannan. Tafsir ibn Mas'ud li qawlihi fa kana qaba qausaini aw adana, sai ya zamanto tsakanin baka da tsirkiya ko ya fi kusa. Bi annahu sallallahu alaihi wasallama ra'a Jibril lahu 600 jina, ya ga mala'ika Jibrilu yana da fuffuke guda 600. Wa hazihi kulluha hujja, wannan daga hujja ne. Amma wanda suke fassara shi cewa fa kana qaba qausaini, sai ya zama tsakanin annabi da Allah kaman baka da tsarkiya ne, wannan tafsirin ya kamata a duba shi. An gane? Masu madana ya matso ya ƙarawa annabi, ya matsi mala'ika ne ko ya matsi Allah? Eh, mala'ika ne. To da ya kusa da mala'ikan ƙara matsuwa, sai ya zama fakana ƙaba ƙausai ne, tsakanin annabi sai zama to bai wuce baka da tsirkiya ba, ko ya fi kusa haka. An gane baka da tsirkiya? Eh, to yanzu a abin da maharba suke amfani da shi, akwai kwari, akwai baka. Ita baka haka take asali. Bari zan ɗago shi a zan nuna shi kuwa zai gani. Haka haka take ko? Kaga shi wannan baban namun datti da kasan zai gane. To wannan sandan da ake sawa,
Sorry, I can't record your voice, but you.
wannan sandan da ake sawa nan shine mai bakan, wannan igiyar da ke jiki shine tsirkiyar ko kibiyan shi ake ɗaukowa a sa a jikin wannan, sai a ja, sai a harbi. Abin da ke baya wanda ake sa kibiyoyin sunansa kwari, wannan sunansa baka, wannan igiyan sunansa mai tsirkiya. To wan ka lura sai Allah ya ce fa kana qaba qausaini, sai annabi ya zamanto tsakaninsa da mala'ika Jibril kaman wannan igiyar da wannan sandan ne, au adana, ko ya fi haka kusa ma. Shi ne abin da ake magana yanzu, an gane ai. Saboda haka wanda bai gane bai tafi ƙauye ya je ya samu maharba ya ce su nuna masa da Allah kwari da baka, don ya gane abin da ake nufi ko kuwa. To shine a wallazi yajuzu al-ikhtilafu fihi, wanda ya halatta ayi saɓani, min tafsirihim radiyallahu anhu, daga tafsirin su, huwa ma kana min qabil at-tafsir al-ijtihadi, shine wanda ya kasance ta fuskar tafsiri na ijtihadi, alladhi yumkinu an yusharikahum fi idrakihi ghayruhum, wanda zai yi wanin su yayi musharaka da su. An fahimta yau. Wa galibu zalika yakunu fi ayatil ahkam, mafi yawanci wannan yana kasancewa ne cikin ayoyin da suke magana akan hukunci, aw al masail al fiqhiyya at tashri'iyya, ko mas'aloli na fiqhu wanda suke da alaka da shari'a. An-naw'u sabi, nau'i na bakwai, tafsiruhum al-lugawi, fas tafsirin su ga lugar larabci. Wa huwa bayanuhum lil alfaz al-qur'ani wa ibaratihi, shine bayanin su ga lafuzzan alqur'ani da kuma kalmomin alqur'ani. Wa hadha aidan hujja, wannan hujja ne, li'annahum arabun aqha, domin su larabawa ne tsantsa. Fahum a'rafu bi ma'ani lughatihim, sun fi sanin ma'anar lugar su ta larabci, min a'immatul lugha al-mutaakhirin, akan malaman lugar larabci da suka zo daga baya.
Shi yasa malamai suka ce idan sahabi ya fahimci aya ya fassara ta, ko sahabbai suka fahimci haka, wani ya zo daga baya ya fassara aya, ko da fassarar da i mata siyaƙi na nuna haka, ba za a ɗauki tashi ba, tasu za a ɗauka. Shi ne ƙa'ida. Wadda kai larabcin koya kake, losan da ma ka koye shi, abubuwa na lalacewa da yawa sun shige shi. Su kuma larabcin a ɗabi'arsu yake, ba su buƙatar kowane irin kayan aiki wajen gane addini, ba su da buƙata. Kai kuma kana buƙatar sai ka san nahawu, sai ka san sarfu, sai ka san balaga, sai ka san usulul fiqi, sai ka san kafin ka gane addini. To yaushe ne za mu zo mu dogara da taka fahimta? Ai bai taɓa yiwa. Ai na sha ba da misali, nake cewa akwai wanda na ji shi yanzu fa bi ayyi ala'i rabbiku ma tukadiban, ya muke fasara da wanne ne daga cikin me ake ƙaryata ku? To sai ya ce ba ana nufin ni'imomi ba ne. Fa bi ayyi ala rabbikum ma tukadzibun, fa bi ayyi ihlaki wa tadmiri tukaddiba. Kuma ya kawo dalili a Suratul Araf guri biyu, da kuma nan Suratul Rahman gurare da yawa, sai kuma Suratul Najmi. Ya ce duk inda kaga Allah ya wannan zancen, wasu ne suka mai wani abu sai ya musu sakamako da abin da suka mai. Allah ya ce wa annahu ahlaka adanil ula wa samuda wa qauma nuhin min qabl innahum kanu hum azlama wal mu'tafikati fagashaha ma gasha fa bi ayyi ala. Yace ba wai wace ni'ima ba, ta zan hallaka mutane ka ce wace ni'ima ta kuke kareta? Eh, wannan wawa ya ce to wannan fa fuskan fa a duba ta ba. Sai ya ce fa bi ayyi ala rabbikuma tukadiban, fa bi ayyi ala rabbika tatamara, cewa fa bi ayyi ihlaki wa tadmiri tatamara. Wannan wajahin fa, eh, Allah ya samu dace. To sai mu je na gaba ko a maruya an Ibn Abbasin, abin da aka ruwaito daga Ibn Abbasin. Shi yasa ɗaliban da suke da tashauki a gidan larabci wallahi sai sun ba a hankali. Na taɓa yin wata daura a Kaduna, bata wuce, bata kai shafi 20 ba. Dalilai guda shida da ke sa malamai suna yin kuskure wajen fassara Alƙur'ani. Daga ciki akwai al'itumadu, dogara akan fassara ƙur'ani da tsantsagwaron zunzurutun larabci. To na kawo galibin malaman da kaji sun shahara a larabci a duniya, to kuma suna da matsala ta aƙida. In ka je da shauƙin da kake so na larabci, idan baka yi sa'a ba, to kuma daga nan zaka kwaso mu ba kuma sai ka fahimci wannan. Wanda in an samu dauran za a ji na faɗe su malamai da dama. Yanzu Jahiz da ɗalibai ke kara koma zuwa ga littattafan shi, littafin shi Albayan wa Tabiyin. Jahiz ba na magana kan Jahiz ba, kuma yayan san wa huwa man huwa ko, amma a aqida ba mu'tazile ne. Bal ma an ka koma Siyar A'lamin Nubala, akwai wanda sun yanke ma Jahiz cewa zindiki ne, mulhidi ne, kafiri ne. Amma ɗalibai za su je su karanta littattafan Jahiz don su ɗauko larabci. To in za ka ɗauko larabcin, ka san me wajahinsa na aƙida. To haka za ka yi ta ganin su in ma ba ash'ari. Yanzu wannan mutumin da ya rubuta littafi akan Ijazul Qur'an, a Abul wane ne suke ce masa, Abu Mu'ammar al-Musanna ina ganin sunansa. Duk zaka ga haka malamai suka bayanin cewa suna da irin waɗannan matsalolin. Kun ga maruya an Ibn Abbas yu'minuna, yusaddiquna, ya'mahuna, yatamadawna. Ka gani, kaga yu'minuna sai fassara shi da yusaddiquna, ya'mahuna sai fassara shi da yatamadawna, suna kan garewa. Illa amaniya, illa ahadisa, zantuttukan banza. In taraka khairan shine malan, idan ya bar dukiya ko janafan shine isman, muhaiminan shine aminan, magalulan shine ya'ani ya'anuna bakhilun ko a marwaci. Ma ruya an Ibn Abbas an Ibn Mas'ud fi qawlihi inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi Qala, ya ce al'umma muallimul khair, wanda yake sanar da mutane alkhairi. Wal qanitu shine al muti, wanda yake biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ma ruwiya an Ubay bin Ka'ab fi qawlihi Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sai ce lam yakul lahu shabihun, Allah bai da kama da shi, wala adlun ku wanda ya daidai da shi, walaysa kamislihi shay'un. Annau usamin tafsiruhum al-ayat al-ahkam, fassara ayoyin da suka yi na hukunce hukunci. Wa hada mimma yadkhuluhu al-ijtihad, wannan yana daga cikin abin da ijtihadi ke shiga. Wa min amsilatihi tafsiruhum lima'anil aqar, fassara ma'anan alqar'u da suka yi. Ko kun ga wannan ijtihadi ya shiga ciki. In ka koma za ka ga sahabban da suka rabu gida biyu, wasu suka ce jinin ake nufi, wasu suka ce a'a, tsarkin ake nufi. Za ka ga samu sun rabu gida biyu saboda abu ne da zai yi a ijtihadi. Sannan tafsiruhum li ayatil ila ko ila'i, ba shi ba ne namiji ya kaura ciwo mace. Tafsiruhum lilladhi bi yadihi uqdatun nikahi, waye aure ke hannunsa. Tafsiruhum li aula mastumun nisa, ko kuka shafi mata. Ikhtilafuhum fi tafsir al-mukataba, ta sabanin su a wajen tafsiri na mukataba, rubuta, fakatibuhum fi niqatin minha, a cikin wasu nuktodi daga ciki. Fa hada nau, wannan nau'in, idza ajma'u ala tafsirin, idan suka yi mai ijma'i suka ce tafsirin sa kaza ne, to fala budda min al-akhd bihi, dole mai riko da shi. Wa in ikhtalafu, idan suka yi saɓani, fa hal yajuzu al-khuruj, shin ya halatta mu fita min aqwalihim, daga maganganun su, aw la budda min al-ikhtiyar bid dalili, ko dole mu zaba mu ce magana kaza ita tafi amma saboda dalili kaza? Wala yakhruju an majmu'i aqwalihim, bai wala yakhruju, ba a fita daga an majmu'i aqwalihim, daga maganganun su gabaki ɗaya. Fihi khilafun, wannan akwai saɓani. Wa huwa far'un liktilafihim fi hujjiyati qawli sahabi fil fiqh, wannan reshi ne akan sabanin cewa maganan sahabi hujja ce ko ba hujja bace. Wannan kuma duk wanda ya karanta littattafan usulul fiqh ya san suna yin wannan akan cewa maganan sahabi hujja ce ko ba hujja bace. Wannan kenan. Za a juya ko? To bari a juya mu gani.